Dan Allah, an yi min ka yi min bayani, an saka mata ranar aure amma kuma bata gaya min ba, kuma ta ce min wallahi tana sona. Na sha gaya muku cewa mata sun fi namiji wayo, mu hankali muka fi su, you understand? Duk mutum da he so smart, za ka ga yana haɗawa da ƙarya, you understand? Na sha gaya muku cewa 70% ko 60% na maganar mace ba gaskiya ba ne, only 30% ne gaskiya. What women said and what she mean are two different things. Abinda mace ta faɗi daban, abinda take nufi daban. Ce maka ta yi wallahi tana son ka, kuma an sa mata ranar aure. Ka ga magana da ta faɗi a bakinta is not, baya tafiya daidai da abinda take aikace. Kaga in tana son ka, ba ta aure wancan ba, you understand? Kaga ta maka ƙarya. One thing da nake so ka nake koyar da maza shine ina son mutum ya zama yana da ilimin fahimtar ya mace, you understand? Shi yasa nake ɗauki time ɗina in karantar da ku saboda ku ringa fahimta. Kullum ina sake videos, ina ɗaukar lokaci na in ringa sake videos. Ina so kai ma ka zama mai wayo, kana da female psychology, you understand? Bari in gaya maka wani abu. Idan kuna soyayya da mace, na sha gaya muku cewa mata suna da abin da ake nufi a Turanci support group. Su waye ne support group din mata? Mamanta, antinta, addanta, ƙawayenta, su ne support group nata. Ita mace ba ta nema da saurayi ɗaya, tana nema da saurayi ɗaya, biyu zuwa uku, saboda ko ta kwana, you understand? Ba kamar mu maza bane. Idan mu muna soyayya, muna tafiya, mind ɗinmu yana tafiya akan mace ƙwaya ɗaya, you understand? Amma su mata ba haka suke ba, you understand? Su suna tafiya akan saurayi biyu zuwa uku saboda me? Suna da plan, suna da plan B. Namiji bai da plan B, always plan A. Idan ya rushe, ya rushe da shi. So lokacin da suke tafiya dinnan suna soyayya da kai, shi yasa na ce in kana soyayya ka ringa sanin matsayinka a gun yarinya. Shin ta aje ka a plan A ne ko plan B? Ya za ka iya gane cewa kai kana plan A ne ko plan? Yadda za ka gane cewa lokacin da ka zo tambaya gidansu, idan an karɓe ka, you understand? Idan an karɓe ka, in kuma tana baka excuse kar ka zo, cewa ka yi gaggawa, ya abun ya yi wuri, ka bari sai lokaci kaza, already ta riga ta presenting din wani a familin su, soyayya ya nisa, maybe an sa ranar auren su, you understand? Ita mace, na sha gaya muku cewa ba za ta taɓa cewa ba ta son ka ba. Me yasa mace ba ta gaya maka ba? Saboda me? Lokacin da kake tura mata data, kati, kuɗi, kana biyan bukatanta, ko da ba auren ka za ta yi ba, ba za ta rabu da kai ba. Idan ka ga mace ta rabu da kai, sai ran da ta yi aure ne za ta blocking ɗinka, amma ba za ta rabu da kai ba saboda tana samun data, tana samun kati, you understand? Duk wani bukatar da tana samu, kuma ya za ta yi ta rabu da kai? Saurayinta na ba ta tambayan saurayinta, amma kai tana tambayan ka, saboda kai ba za ta aure ka ba. Na sha gaya muku, wanda mace ba cika son shi sosai ba ko kuma ba za ta aure shi ba, ta fi damuwa, ta fi damun shi ya ringa bata kuɗi. Amma wanda zai aure ta bai cika damu ta ringa tambayan shi ba. Ka gane? Abin da nake so in gaya maka je kafin in baka, in karasa maka bayani, shine zan baka wani labari. Wani labari ne ya faru. Wani ustaz ne yana neman wata yarinya a Bauchi, you understand? Yana son yarinyan, sai wani abokin shi ya gaya masa cewa yarinyan ka fa wani na zuwa gunta. Sai ya karyata, ya ce ai ta ce mishi ba ta da wani sai shi. Kaga yana bin maganan bakinta. Shi wancan abokinsu ya yi kokari ya ga cewa ya gaya masa cewa akwai wani fa wanda yake sai ya aure ta, amma shi yana cewa ai ta ce mishi kaza. Shi kuma gara yana bin maganan bakin shi, you understand? Bakin mace. So ana nan, ana nan, ana nan, sai katin aurensu ya fito. Abokinsa the same thing ya gaya mishi cewa yarinyar da kake so, kana so ka aura, katin auren ta fa ya fito, you understand? Sai ya zo ya je ya same ta, tambaye ta, ce eh, wani dan baffanta ne ake so a haɗa su, amma ita ba son shi take ba, ita har yanzu shi take so. Kaga mata, na gaya muku mata suna da wayo. Me wayonsu? Kaga ta yadda a gidansu, ta yadda cewa za ta aure shi, amma da ta zo, da yake shi bai da wayo, sai ta gaya mai cewa ai dan baffanta ne, ba wani son shi take ba, ana so a haɗa su ne. Kaga wayo ko? Ƙarya ne. Duk macen da kaga ta auri mace, sai ta yadda. In ba ta yadda ba, ba a mace auren dole. Sai ta yadda cewa tana son shi kafin a amince. Amma yanzu da yake bai da wayo, bari in gaya muku ƙarshen labari. Ƙarshen labarin shine Saura kwana ɗaya da ta yi aure, sai aure ta karɓi auren 50,000 a gun ustaz ɗin nan. Da ta karɓi 50,000 a gun shi, washe gari ta yi aure. Bayan ta yi aure, ta mishi alƙawarin cewa wai idan ta yi aure, ta yi mishi alƙawarin ba za ta ɗauki ciki da wancan ɗan uwanta nan ba, ɗan baffanta, wai ba za ta yi ciki da shi ba. Ka gane? Wai ba za ta yi ciki da shi ba, za ta fito ta aure shi. You understand? Sai shi kuma yadda da yake bai da female psychology, bai da wayo, da ya yadda ta yi aure, bayan wata 6 sai gashi da ciki, sai ya zo ɓarke da kuka, wai yana kuka, wai ta cuce shi. Kaga wannan shine asalin kalman simp da nake faɗi. Simp is dangerous to himself and the society. Simp, kalman simp, na ce maka simp ƙarshen ƙarshen gara kenan. You understand? Mutumin da baya fahimta abu, mutumin da ko da an gaya mishi gaskiya baya ji, saboda duk abin da mace ta gaya mishi yana yadda, zai yi ƙoƙari ya ga ya birge mace ko da mace ba ta son shi, shine simp. You understand? Allah sa mu dace.